Za a iya amfani da ita. Ina fata ana fahimta. To sai a zuba. Kin ga yadda zaki. Wannan shine madara ta farko.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin namu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu a lambar mu ta MTN daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Lambar MTN Zen za a kira daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Wanda yake buƙatar magani zai tura mana saƙon karta kwana ta text message ko kuma WhatsApp. Allah shi mana albarka. Idan kuka ji na dage ina ba da laƙani akan abin da ya shafi zamantakewa na aure, to mu riƙa kama bakinmu kawai. Wato gwadajjen abu ne, alhamdulillah, yana da yaƙinin yana yi insha Allah, sai dai in baka yi ba, sai dai in baki ba. Maybe mai maganan ma ya gwada kuma ya ba da an gwada. Saboda haka ku gwada. Menene za a gwada? Maganar ɗanɗano wajen jima'i da kuma juriya ga fannin guda biyu tsakanin mace da namiji. Ɗanɗano, abin da ake nufi jin daɗi, don duk mutumin da yake saduwa da matarsa bai jin daɗi, bai da shauƙi, haka ita ma. To wannan haɗi mai sauƙi ne wallahi, naira 200 ka, 200 ki zaki wannan abu, kuma ko ina ana samun wannan abu. Karan cika ku, ku biyo ku ga yadda nake haɗin aikace da yadda ake haɗa shi da yadda za a yi amfani da shi. Ku biyo ni.
To kamar yadda na gaya muku, wannan haɗin wallahi yana yi. Kun ji har na ce wallahi. Ba wanda zai tabbatar muku da ya ce yana da yaƙinin abu yana yi sai wanda ya gwada. Wallahi yana yi. Ki haɗa yau. Kina ji na amarya, uwar gida? Ki haɗa yau yau ɗin nan, gashi nan zan haɗa muku ga yadda ake yi. Saboda masu ba ni da data, ba ni da data. Data ta ta ɗauke, ban ji abin da ka ce ba malam. To yanzu gashi ki sa ido ki ga yadda nake yi. Ke da mijinki za ku sha, ba magana wai shi miji ya sha ko ke ki sha ke kaɗai. Kin ga yadda ake yi. Kowa dai ya san wannan. Kankana kenan, watermelon. Shi yasa nake tsari yanzu wanda za a fara yin shi kamar yadda na faɗa. Insha Allahu tsari ne. Ke wata shirme ce wallahi. Ya kike kina kamar yadda kuka gan shi, kankana kenan. Wannan ina yin haɗin mutum biyu ne. Za ku iya sa cokali ke da sweetinki, ke da haskenki, ke da waye naki. To wannan ya ishe ku dai. Kuma ana shan wannan haɗin ne bayan sallar isha'i. Bayan sallar isha'i. Idan kuma kun ci abinci da wuri kenan, don cin abinci na gaya muku ana cin abinci ne kamar bayan sallar magariba, shine ƙa'ida ta lafiya. To idan ya zamanto kun ci abincinku bayan sallar magariba, to bayan sallar isha'i sakaliya, to shine za ki yi haka. In kika yi wannan kin gama. So me za ki yi next? To kin ga abin da za ki yi next. Kin gani? Menene wannan? Madara ce. Garin kowa akwai shi. Duk ƙasar da ka je akwai madara. Kuma sannan ba lallai wai dole sai Peak ba. In dai madara ta gari ce kowace iri za a iya amfani da ita. Ina fata ana fahimta. To sai a zuba. To kin ga yadda za ki. Wannan shine madara ta farko. Sai wannan guda biyu kenan. A dawo lafiya. Allah ya sa mu dace. To in kika yi wannan baiwa Allah, Kin riga kin gama. Kin ga yadda yake. Kin ga yadda yake. Kin ga yadda za ki yi shi. Kin ga wannan? Kin gani? Ba wani buƙatar sai an sa ruwa. Ita ruwa ce a cikin kankana. To wannan idan kika yi haka shi kenan, kin riga kin gama. Sai a samu cokula guda biyu. Kun gani? Yanzu ruwa ne gashi. Kamar yadda kuke gani, ruwanta kaɗai ya isa. Ba sai an ce za a sa wata ruwa ba. Kun gani? To wannan in kika yi haka shi kenan. So abu na gaba, idan ya zamanto kun yi haka, kamar yadda na yi bayani, idan da magariba kuke cin abinci, bayan cin abincin magariba, bayan sallar isha'i za ku sha wannan. Idan kuma ba mai dawa da wuri ba ne mai gidan, to sai an fara shan wannan sannan sai a ci abinci. Duk lokacin da ya dawo sai ya ci abinci sannan za a sha wannan. To yanzu wannan ke da shi za ku sha. Idan kuma ke makwaɗaiciya ce, to ke kaɗai ma wannan ya ishe ki. Ko kuma shi ma wannan shine ya kun ga yanzu wannan. Hai, bari in ƙara. To sai na ji ku. A haɗa a yi amfani da shi in dai abin da ya shafi abin da na faɗa ne. In dai maganar ɗanɗano ne wajen saduwa da jimawa, da Allah ku gwada wannan yau. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.
To kun gani, abu biyu can ba daɗi ba rage, kankana da madara ta gari. Kankana, madara ta gari. Ku yanda na yi ɗin nan. Na gaya muku, idan kuna cin abinci da wuri, to bayan isha'i za a sha. Idan kuma ba a cin abinci da wuri, sai an sha shi sannan a ci abinci. Idan kun gwada, kin ga yayi, ki ji tsoron Allah, ki gaya ma kishiyarki, ita ma ta yi. Ki gaya ma 'yan uwa gaba ɗaya, kai ma ka gaya ma 'yan uwa gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribing da sharing da comment da danna ƙararrawa domin sabon shirye-shiryen mu, duk wanda zai zo zai faɗo maka. Ba salam.